Inganta ka tallaba. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi tun da lokaci ya ƙure shine, kun san kusan in ce wannan masallaci yana cikin masallatayya da nake ta magana akan matsalolin da suke faruwa arewacin Najeriya, musamman ma birnin Sokoto, matsalolin tsaro da sauransu da jan hankalin gwamnati. To yadda muke suka, ya kamata kuma in an kai abin kware mu yi mu yaba. Wannan shine adalci. Ina jin kusan in ce ko 'yan adawa ba su hini suka gwamnatin Sokoto ba, ko sun hini? Duk da kusan na faɗa muku babu 'yan adawa Sokoto. To satin da ya wuce, kusan in ce muku shekaran jiya, gwamnatin Sokoto ta yi wani abin a zo a gani, wanda wannan abin abu ne mai kyau. Muna roƙo Allah ya saka musu da alkhairi. Murtala Bello cikin maganganun da yake yana yawan magana akan gabacin Sokoto, bil hasali ma yana yawan kawo sunayen Isa da Sabon Birni. To ashe saƙon Murtala Bello ya kai inda ya kamata ya kai. Misa saboda shekaran jiya mai girma gwamna ya kwashi tawaga tare da mutane ne sun tafi Sabon Birni. Wannan abu ne mai kyau, don duk wanda Allah ya ba shugabanci akwai buƙatar ya koma ya ga abin da an ka bashi shugabanci, ko babu? To mai girma gwamna ya zo ya kai ma mutanen Sabon Birni ziyara, kuma ya kai musu abinci. Wannan abinci da ya kai musu yayi abin ƙwarai. Muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi. Shi ma mai gida ne ya ba su tallafi na naira miliyan 10. Yayi abin ƙwarai ko bai yi ba? Ashe saƙon Murtala Bello yana kai ko bai kai? Na faɗa muku ba su jin kowane yare sai irin wannan yare na Murtala Bello. To muna roƙon Allah ya saka muku da alkhairi. Kan wani ya ce muna ai don siyasa sun, to mu ko don siyasa sun kai su yi ta yin haka nan. Abinda muka ca mai girma gwamna, ba Sabon Birnin ɗaya na ba, akwai sauran local government kusan 13 waɗanda haka nan suke. Ba abinda muka ca, yadda ka yi ma mutanen Sabon Birni karimci, ka zo ka koma ka ga halin da suke ciki, ka yi musu alƙawulla, ka tahi musu da cash ba alƙawali ba. To muna kira gare ka, su ma mutanen Isa ka yi musu haka, mutanen Gwaranyo ka yi musu haka, sauran local government da a haka su ma ka yi musu haka. Kuma taimakon Allah ne ya zama in kun ja kunnen shugabanninku suna saurarawa. In ba a samu sa'a ba sai su yi kunnen uwar shaggu kuma su yi ta faɗa da da'awar. Duk da su ma suna faɗan ƙarƙashin ƙasa, amma Allah bai ba su nasara, insha Allah ba su iya komi. Kakku aza wai haka ɗai, a'a, ana can ƙarƙashin ƙasa, yau a gayyaci Murtala Bello ya zo ya yi bayani ga DSS, jibi ya koma ya yi kaza, a ɗan yi barazana, kuma ko an yi Murtala Bello gobe da ya dawo ya koma kwaɗa wadda ta hita jiya. Saboda mi? Ba su iya komi da izinin Allah. To haka shi ma nan gabacin Sokoto, shi ma sanatan da yake wakilta su, shi ma sako kenan ya kai mai. Kusan na faɗa muku, in mutum ya hi karin kumallo girma, in bai yi komi ba ku yi magani ne. To shi ma sako ya zo mai. Me saƙon da ya zo mai? Shi ma ya cinci ɗalibai kusan 5,000 da ƙari, ɗalibi 5,000, ya ce a ba kowane ɗalibi naira 50,000. Wannan ci gaba ne ko ba ci gaba ba? Shi ma muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi. Wato abin da Bahaushe ka cewa, in Allah ya so ka cintuwa ya ka baka. Kusan wani gamun katar da Allah ya wa mutanen gabacin Sokoto, da Allah ya tashi taimakon su, da gwamnatin jihar Sokoto tammace su ta hita batun su ana ba su wahala, sai Allah ya kawo hada tsakanin gwamnan jihar Sokoto da sanatan gabacin Sokoto. Wannan wani abu na ko ka ce haka al'amarin yake. Sai hada ya barke tsakanin su. Ko san taimakon Allah da Allah ya kawo hada tsakanin su, Allah ya kawo na don ya sanya ma mutanen gabacin Sokoto. Don haka Murtala Bello na yana buɗe wuta, yana haɗin mutum ko shi a tuta APC in zaɓe ta ku ka sai in bai taimake ku ba akwai matsala ko ba matsala? To sai hada ya taso tsakanin su. Sai mai girma gwamna ya fahimci to shi wannan sanatan na farko dai yaro ne matashi, kuma shi na da kuɗi. Ka san akwai haɗari in yaro na da kuɗi ko? To in an kai wasa zai ba su wahala, kuma cikin jam'iyyar su yake. Don haka yanzu mai girma gwamna muna sa ran zai kula ma gabacin Sakkwato. To muna roƙon Allah irin wannan haɗa nasu na cikin gida, tunda alkhairi na ga al'ummar jihar Sakkwato, Allah ya ƙaro iri ne. Ku ce Allah ya ƙaro iri ne. Me amfanin iri ne? In suna rikici tsakanin su dole a yi ko ba don Allah ba, shi dai ya san ko suwana, ya san kowa abbakaki. Da ya yi wasa wallahi shina kasai mugun kayi. Su kuma sun san ko shi awwa, saboda ya zauna da su, sun san yana da kuɗi, kuma sun san Sakkwato in kana da kuɗi kuma kana taimakon mutane, wallahi ka gama. Bakakin da kun ji mutane na da waɗansu ya alu, ba hawa wani zane alu ya hi mutane ba, sakin hannu ne na da ya kai. Wallahi in bai sakin hannu ne har jiha ce mutanen Sakkwato na yi. Amma Allah ya albarkace shi da mi da sakin haka labarin yake, kuna fahimta? To duk dai abin da asakun da nika son in basuwa shine mu muna yin adalci ga kowa. In kayi abin kware wallahi za mu ce kayi abin kware, kuma wallahi in kayi tsiye babu ruwanmu, in ka karin kumallo girma, saboda wallahi ko sisi ba mu buƙata gare ka. Abu na ƙarshe da nake son in shine ina kira ga mai girma gwamna, ka ji tsoron Allah, 'yan kasuwa na jihar Sokoto don Allah ka waiwaya su. 'Yan kasuwa na jihar Sokoto suna cikin wani hali, mutanen gare sun yi ka. Sannan tsakani da Allah ku ku karanta duk wasu ayoyi na Alƙur'ani da sun kai magana akan Fir'aunin zamanin Annabi Musa. Mutanen Fir'auna, Fir'auna ya taimake su ko bai taimake su ba? Banu Isra'ila sun ka sha wahala. To mai girma gwamna, 'yan kasuwa sun yi ka sun naɗe kai da ragga, sun taimake ka sadda haka buƙatar taimako, yanzu suna nan kamai da mafi yawan su mabarata.
Kaga mutum da babbar riga, amma wallahi ya kashe komai. Shi yana dibin in mai girma gwamna ya zo, akalla da ya ka taimake su, ko da bashi naka ba su ga sunan ka maishe su mi. Sannan ku zo sabuwar kasuwar Sokoto ku gani duk sharar da aka tarawa Sokoto ba ta yan wadda a cikin kasuwar Sokoto ba. Ana na ana wuru-wuru an tsaftace Sokoto, tsaftace Sokoto, a kawo sabuwar kasuwar Sokoto. Don Allah, mai girma gwamna, baka jin kunya ba ko ya zo ya bi ta gwamnan house, ko ina bilbil aka gani kamar wurin wargin yara, ko ina haske na a nunu kasuwar Sokoto? Wallahi cuta na iya kama ka in kana shiga sabuwar kasuwar Sokoto. Don Allah, an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Saboda haka, mai girma gwamna, ka ji tsoron Allah, ka mai da hankali ga harkar kasuwa. Wallahi waɗanga hitillun ba su da amfani ga mutanen jihar Sokoto bisa ga gyara kasuwa da ba 'yan kasuwa tallafi. Yanzu an mutu yau, abin da ya sa kun ga abubuwa na ɗan sauƙi shine albashin da gwamnatin jihar Sokoto ke yi da wurori. Wannan taimakon Allah na. Wallahi in yanzu gwamnati ta yi wata 2 ko 3 ba ta yi albashi ba, Sokoto na zama kamar Iraki. Saboda mahiya duk an dogara da gwamnati, 'yan kasuwa babu komi, an kashe su. Kuma wallahi gwamnati na da abin da take iya wa 'yan kasuwa. Haka ɗaliban nan da an ka ɗauka aiki, mai girma gwamna, ka dakatashe su, ka ji tsoron Allah. Ka yi kwamiti na ɗaya, sun tantance, sun mai san ma sakamako. Ka yi kwamiti na biyu, sun tantance, sun mai san ma sakamako. Yaran nan suna nan suna garaban ba. Tsakaninku da Allah, malaman makaranta suna yawa ga jiha? Ma'aikatan lahiya suna yawa ga jiha? Mu abin da muka ci, ka ji tsoron Allah, waɗannan mutane ka sa a ci gaba da biyan su. Wallahi in ka ci gaba da biyan su, Allah zai taimake ka. Sannan in ka bar muna su haka, ka bar muna bala'i. Muna roƙon Allah ya sa ka karɓa, muna roƙon Allah ya sa ka karɓa. Muna roƙon Allah abin da duk akura kurai a cikin gwamnatin jihar Sokoto da sauran gwamnatocin Najeriya, Allah ya sa su gyara. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.